Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a kan wannan darasi na laduba na ranar Juma'a. Yau ina so mu duba wasu ɗabi'u da halaye da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da su, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya wa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai ya Rasulallah, kana kan ɗabi'u da halaye mafiya girma. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake wato bayyana ɗabi'u kyawawa na mutane nagari. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi irin waɗannan abubuwa a cikin ayoyi da dama. Daga ciki faɗin Allah, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Cewa idfa billati hiya ahsan, duk lokacin da aka yi maka mummuna, ingije wannan mummunar, ƙalubalanci wannan mummunan, billati hiya ahsan, da mafi kyau. Wato duk lokacin da wani mutum misali izage ka ko i gaya maka baƙar magana, kai kuma gaya masa kyakkyawa. Duk lokacin da wani ya ƙasƙanta ka, kai kuma yi ƙoƙari ka girmama shi. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyun hamim. In ka ƙalubalanci mutum da mafi kyan mu'amala ko mafi kyan ɗabi'a, lokacin da yi maka mummuna, sai ka ga shi wanda tsakanin kai da shi akwai adawa, kuna gaba, yana ƙinka, kana ƙinsa, kuna yin faɗa, kuna rigima, sai ka ga ka annahu wali, ya zama kamar wani masoyi hamim, wato masoyin da yake na gaske wanda zai rungume ka ya riƙe ka. Saboda me? Saboda ya maka mummuna, kai ka ƙalubalance shi da kyakkyawa. A yi maka mummuna, ka yi mummuna, wannan yana tarwatsa al'umma, yana fasa taron mutane. Duk al'ummar da za a yi zagi su rama da zagi, duk gidan da uba zai yi faɗa ‘ya'yansu zumbura baki, duk gidan da uwa za ta yi faɗa ‘ya'yanta su yi mata gunguni, duk gidan da wata abokiyar zama za ta yi abokiyar zama wata magana, waccan ɗin ta gaya mata baƙa ko ta gaya mata zagi, dukkan tun da wani ba za a samu girmama juna ba, to sai kaga wannan gurin ya tarwatse. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idfa billati hiya ahsan, ku kare wato mummuna da mafi kyau, billati hiya ahsan, mafi kyau. Don wala wa ma yulqaha ko fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, sai kaga wanda akwai kiyayya tsakanin kai da shi, ka annahu waliyun hamim, ya koma kamar masoyi na gaske. Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba kowa ba ne zai kai wannan matsayin illa alladhina sabaru, sai dai waɗanda suka yi haƙuri kawai. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, kuma ba kowa ba ne zai samu wannan sai ma'abucin rabo mai girma. Ma'ana wanda Allah ya datar da su, ya yi musu muwafaƙa, su ne suke ƙoƙarin duk abin da za su yi sai sun ga sun yi kyakkyawa. Wato duk wanda ya ƙalubalance su da mummuna, su za su yi masa kyakkyawa. Saboda me? Saboda za su samu rabo a gurin Allah mai yawa. Wa'annan kalmomi, duk lokacin da aka yi maka mummuna, in kai ba ka yi mummuna ba, sai ka kamar kai ne ka kaskanta. Wallahi ko a duniya a rayuwance, sai wani ya zage ka sai ba karama ba, sai ka ce masa, haɓa bawan Allah, me zai hana ka ci abin nan, ka ce min kaza, ka ce min in gyara, me zai hana ka yi kaza, me na zagi? A mota an yi kiliya, ka yi wa mutum ba daidai ba ko ya maka ba daidai ba, kuma ya zage ka. Duk irin wayannan abubuwan ɗabi'unmu ne da muke yin su yau da kullum. Wallahi in kai haƙuri, wallahi sai ka ji wani sanyi a zuciyarka. Amma in kai zagi, aka yi maka zagi, kai ba kai zagi, wallahi ka zuciyarka tana tafarfasa, tafiya za ka yi kana jin ina ma make shi ne, haka ba za ka huta ba, sai ka kwana baka samu nutsuwa ba.
Duk lokacin da ɗan adam aka yi masa mummuna i kyakkyawa, wallahi sai Allah ya ƙara masa nutsuwa a cikin zuci. Masu kallo da sauraro, saboda yanayi za mu kintse shirin anan. In Allah ya kai mu darasi na gaba kuma za mu ɗora insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.